Amsar da zan bayar daga karatun da ne muku zan ciro ta, ba wata sabuwa ba ce. Wala shakka anna salafiyya qad istama'u bi kamil isgha'i ila ma qara awrattu min ash-shana'i allati tafawa biha ulaika al-a'immatu al-athbatu as-siqatu. Wannan batu na Zuhuri, na san dai ba su ba ne, salafiya ne suka yi shi. Salafa wannan da ni suke. To ɗayan biyu, ko zama sun ji jawaban da na yi kan Zuhuri, to haƙƙinsu kafin su tabbatar da siƙarsa da adalarsa su warware jawabaina. Ba kawai ka ɗora magani kan sirkani ba zai taɓa kamawa ba. Ruwan ciwo, ruwan gulando wanda yake fita da jini da mugunya shine sirkani. Ka ɗora magani kansa zai amfani? Tsabtace shi tukun. Tunda ka ce maganganun ba gaskiya ba ne, to tsabtace su, yi bayanin ya abin yake, sannan kawo magani ɗora. Ko kuma zama ba su ji ni ba, to bai dace ka baiwa da mutum martani baka ji mai ce ba. To ina da yaƙinin kuma dukkansu suna jina, dukkansu suna jina. To minhum, daga cikin waɗannan al'immatul al'asbatul siƙatu wanda bincike tabbata mun wallahi kusa-kusa da wannan sifar ba su yi ba, ƙagawa aka yi aka ba su don cimma manufa. Al'imamu siƙatu Ibn Shihabin az-Zuhri, babban limami Ibn Shihab az-Zuhri, allazina ana fi munaqashati nazrin min sirati, wanda akan karatun da na ɗauko nake tauna batun Ikirma na bi ta kan Zuhri, sai dai wata kun manta saboda lodi yayi yawa. Karatun da kan Ikirma ya shafi Zuhri, to da haka na takaita kan matsalar Ikirma wadda muke kanta, dan shine karatun da ya fi kusa-kusa da ku. Da zarar na fara faɗa za ku tuna ba a yi daɗe da yinsa ba. وكان المفروض المتوقع من السادة أن يقوموا بكشف الغموض الذي هيمن على القلوب وجلاء الرين الذي غطى منافذ النفس حتى بلغ الاختناق ذروته وكادت الأرواح أن تزهق من شدة هوله. Wajibin su inda du'at ne su asbatu du'at ne da suke bawa da'awa haƙƙinta na ihtijaji, hatu burhanakum, shine su kashfin wannan, su yaye wannan rintsin da na zo da bayanansa, rintsin da ya yi bambaro a kan zukata, ya rufe nishaɗinsu, ya tafiyar da walwalarsu, zukata suka dugun zuma. Su yayi wannan tsatsar wadda ta kama manumfasa har makura ta kai ga raina neman ficewa. Maudu'in da na tauna shi da ban ji ɗayansu ya ce takba kai, su faɗa in sun yadda da shi ne haka suke a tsuma a kan gaske, to mu sani mu daina wahal da kanmu, annabinmu daban nasu daban. In ba a kan wannan suke ba, to mai matsayin wannan maganganu da su Zuhuri suka yada game da manzon Allah? Ita kaɗai wannan maganar banda kuwa mal'akiya nabawiyya rabbaniya irin wata ma'aikin Allah ta kaɗai za ta karya shi raƙas. Wannan matsala ta jana'izarsa, sai da suka yaɗa cewa ya ce duk wanda yake annabi na gaskiya ƙasa ba ta cinsa. Sannan suka yaɗa cewa ba wai ma shi cinye shi ƙasa ta yi ba, sai da ya tozarta kan ya shiga kamar. Da ke ba wani sahabi aka faɗa wannan ba, kun ji sun yi gezau tsit sun wuce maganar. Yana magana na sa hau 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 hau, ga wannan kurungun ɗuma kan ma'aiki. Kun ji wanda a ciki ta dama a cikinsu. Ina ta faɗa muku annabi mutum mutumi suke da shi don cimma bukatunsu, tun da dole addinin ba zai yi ba shi, amma hoto suka mai da shi. Fal amru inda mu laysa bi hadhihi al-ahammiya. Annabi ya kai wannan gumba gunsu taɓa sahabi ka ga haushi, ga maganganu da aka ce su Zuhur sun yi kan annabi.
Aw bila rana haula'i sada amamahum min al-maham al-hassasa ma yashghaluhum an misal hadhihi al-idafiyat. Ko kuma in ce ai saboda su manya ne, kun san shi babba sai abin da ya isa yake waiwaya. To su abin da hali ya nuna nan nukudodi na kawo, an ce da annabi kaza, jana'iza ta yi kaza, ya cika hali iri kaza, an yi kaza. Wannan wasu ƙananan maganganu da manya irinsu sun fi ƙarfin waiwayar waɗannan ƙananan maganganu. Shi ne ta'arifi na gaskiya, shi ma'anar shirunsu kenan. Tunda yanzu da aka zo inda suke ganin ya cancanta su magantu, mun ji kan Anas sun yi gunji, gashi kan Zuhuri suna gunji, amma akan inda Zuhuri yawa ma'aikin Allah sun kau da kai, suna murmushi, suna sha'anin gabansu, sun ci gaba da al'imamu Zuhuri, al'imamu Zuhuri. Fara tabbatar da shi ma musulmi a yanzu da hukuncin bakinsu. Yanzu zan kawo inda Ibn Zahabi ya faɗa, duk wanda ya kudura wannan abu game da ma'aiki zindiki ne, kafiri, duk da bai hukunci da magana a kansu ba. Amma mu yanzu za mu ɗauko ta daga hukuncin da suka mu ɗora ta kansa. Ya jama'a, lihazar ta zama hudu'a hatta ja'a daurur difa'i an sahabi jalil Anas ibn Malik. Daga shiru annabi aka gaya, amma yanzu magana ta zo kan babban sahabi sayyiduna Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Mala'ud dunya dajijan, ya lasarati zil uznayn, ya lasarati zil uznayn. Duniya ta ɗau gunji, suna rugugi. Jama'a kawo ɗauki a ceci, a kare alfarmar sahabbai, a kare alfarmar hadimin ma'aiki. Muku muna cewa jama'a ku kare alfarmar ma'aiki. Jama'a, ma'aiki yana cikin wani yanayi da magauta suka shirya na tahaɗiɗi da za a karya shi. Ku kawo ɗauki mu kare ma'aikin Allah. Shi ne mu kiran da muke. Duk wanda kuka ji a teburin nan ina maimaita sunansa, wallahi gani na tabbata na yaƙini yana cutar da annabawa, ya cutar bane, yana kan cutar da shi. In ba don haka ba ban da matsala da shi ko meye, shi da ubangijinsa ne. Amma akwai abin da na gano, ko dai shi ko annabi, amma ba za ta haɗu ba. In ma mun ƙi, to masu ɗauko magana suna nan tafi. Wal yawma yanfukhuna fil buqi difa'an an al-imam az-Zuhri. Yawwa, yau kuma busan nasu suna busa usur ne akan Zuhuri. Usur na yaƙi shine albuk, usur na yaƙi, begilan ake ce mai. To yau suna busa begilan na yaƙi, shi ana taɓa musu al'imamu Zuhuri. Muna cewa muku ba mu da alaƙa da al'imamu Zuhuri ko ta kusa ko ta nesa, ba mu da matsala da shi. Ya taɓa mana annabi ne. Za mu iya ƙyale muku al'imamu Zuhuri idan kuka iya rabe mana tsakanin wannan hari da muka gani a littafai ya kai wa annabi da sunansa ya fito, suka tabbata ya yi. Ku rabe shi kenan, ku ci gaba da harkar ku. Amma ba zai yi ya ruko rigar ma'aiki muna kallon sa ba mu doke hannun ba. Wa duna tatarruqi li shay'in min ad-dammati allati arata fi haqqihi mimma law sadara ushru min ishariha fi haqqi sahabi mu'tamadin inda ad-dawla, siyama man tarabba'a minhu ala arshi al-khilafa wastaqarrat al-umur lahu la taharraku. Maganganu ga su ɗingin ɗingin da aka yi kan ma'aiki, wanda wallahi tallahi billahi da akan sahabi aka yi maganganun kai ɗaya bisa ɗarinsu ushirin bi isharikin da sun motsa motsawa ta hakika, da kun ji rubuki, da kun ji haɗin kai, da kun ji maja. Ɗan ɗariƙa na yi, ɗan izala na yi, jemagu suna yi. Wa alaihi aqulu, to ni kuma ina cewa da su, ala kulli man yuridu tabrira janabi zuhuri min al'ar alladhi alhaqahu az-zuhri bi nafsihi an yunaqisha ma qad intaqattuhu bihi wa ma aktharahu.
Duk wanda yake ganin maganar Zuhuri kuma yanzu ya ɗauko, ina masa maraba, ahlan wa sahlan wa marhaban, mu tauna maganar Zuhuri. Amma fa ga ta inda za a tauna, ga irin abubuwan da muka samu Zuhuri ya shuka a ƙar game da taɓe annabi da hari ƙazami akan ma'aikin Allah. Zan takaita kan wanda ba yanzu ɗauko shi ba, na ma yi a baya. Kawai nuni zan yi in tunatar don ga alamu kuma kun manta. A to, ai da ba a togu na tambayar ta da an gaya mun ai yan kogo tuni sun warware abin. To yan kogo lodi yayi yawa, kuna yin iyayen ku amma lodin yayi yawa. Abu ɗaya zai ƙwace ku, sai dai ku dinga babi. Kowa ya je gida ya babi, ko ba da larabci ba da Hausa boko ka rubuta abu kaza yana guri kaza, bayani kaza a lokaci kaza, rana kaza, majalisi. In irinsa ya faru, haɗe su a babin ka faɗi gurin da magana take a kasa ɗin take guri ɗaya. In wani bayanin ya koma maimatuwa kuma haɗe su a gurin. Idan kowanne za a samu wani ƙari da babu a wancan. Wani basalafi ne ko ɗan majan salafiya, karansu ne na farautarsu, mai neman kusanci da ya rabu da su don ya gudu ya guji matsalolinsa. Shikenan yana haushi sai ka ɗauko ƙa'imar ka daidai magana, buɗe zantuttukan da ne, ciro zantuttukan da ne, jefa shi da su. Shikenan ka rage aiki. Sai in wuce in ta ma sabon karatu ba waiwayi. Dole sai kun yi haka a warware maganganun da nai, wa ma aksar wanda yawan su ya isa. Wa ilaikum ala sabili misali ma zakartu, dan kai yanzu za mu ciro abin da ya wuce darasi na 109 min durus jawfil fara. Anan ne na faɗi kaunin Zuhri wahidan min al-umala'i alladhina tamma intikhabuhum min qibali muluki bani Umayya li nashr tilka al-firya al-uzma fi ihanati janazati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A wannan darasi in kuka tuna na muku karatu game da Zuhri cewa shi Zuhri ɗaya ne daga cikin sufurtattun sarakunan Banu Umayya da aka sufurce su domin su iyar da wannan ƙazamar hidima mummuna ta tozarta jana'izar ma'aiki da ƙirƙirar ƙage-ƙagen ƙarari kan jana'izar ma'aiki. Allati tamma tahdidu laha fil ahadith al mutaqaddimah ibtida'an, wadda dama sun mata shimfiɗa, sun ta jefa zantuka, sun ta yadda kalmomi da ka sa shakka a ran mai sauraro, ta yadda sadda za a jefo ƙazamar da ake so sai ta samu gun zama. Dama tun a baya an yi shiri. Na'am, ukzubatu nahashin la'mi wa nahsihi bil adras. Me ma'ana ƙirƙirar ƙaryar shi annabi in zai ci nama sai ya dadima haƙora sun nutse ya cizga, ya riƙe karfata yana cizga yana ya. Lihaddi anna Muawiyah lam yaktafi fi nashr hadhihi al-fira ala lisani umala'i al-khilafa hatta Abu Dawud 619, Ibn Majah 936, lafazin Ahmad. حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن عجلان قال أخبرني محمد بن يحيى بن حبان المهيريزي عن معاوية بن أبي سفيان صلى الله عليه وسلم قال معاوية النبي ياتي عليه الصلاة والسلام qadiruni bi ruku'in wala sujudin, ruku'i ko gun sujada ku daina bina da sauri. Fa inna wa ma asbikum bihi idza sajadtu tudri rafa'atu inni qad badun. Ku dinga bina a hankali, in kun na ka dago kwara suke da ai ba ku ga yadda taibar da nai. Inni qad baduntu na yi taiba. Haka Muawiya yake faɗa. Da daur tahdidi summa tamma ifa'ul hadaf al muhaddad. Da haka aka fara plan din, an fara sa maka shakka, hatta abin da ake ta faɗa na kyan halitta katta Da kasancewarsa mafifici a komai faɗa ce irin yadda halittarsa take koma bayan halitta, hatta yadda yana roƙon gunsa. Kaga an fara shimfiɗe maka wannan tsarkin da kake to farkon tahdidi kenan, bai batun taiɓa ba hatta ja a daurin hazawira almudarrabina ji littanfizi. Lokacin saffa ya zo, su ne waɗanda aka tsara abun irinsu su manya suka sa matasa su dinga shiga suna yaɗawa cikin jama'a. Su ne hazawira na Mu'awiya. Barbari almal'unu furi awwalahum. Almajiran da suke talaki gun hazawira, ɗalibin farko da ya fara fito da hadafin da Mu'awiya ya nufa da batun kibar annabi shine Ikirmatul Barbari la'anatullahi alaihi. Shi ya fara yi fito da maganar cewa ai ana aji annabi ya kumbura. Dama hadafin kenan, ya tafka kiba. Shine Ikirma da radiyallahu anhu da kun ji la'ananne a yadda ya rayu, shi ya fara furta wannan a game da ma'aikin Allah. Amma fa radiyallahu anhu agun wannan ba san ciwon kansu ba. Wal Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, da nasu bin nan mai suna Al-Qasim dan Muhammad dan Abubakar as-Siddiq, ma'ana jikan Abubakar as-Siddiq. Sanihim shine mutum na biyu da ya fara aikin yada wannan magana. Wa Abdullahi al-Bahi maula Mus'ab ibn Abdullahi al-Bahi bararran Mus'ab ibn Zubair al-Bakri shine na ukun su gurin yada wannan kazamar magana. Jama'a, sun mata ɗarattu bil hadisi haula firati tarki janazatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kun duba darasi na 109 a ga anan na fara fito da wannan batu. Sannan karatu ya kora kan batun ƙagen cewa an aji annabi yini uku, watan madafnu fil ilailan aka binne cikin dare, saboda wannan abu da suke faɗa. Al'amur lazi khalafa jami'a riwayat sahaba bima fihim allazi tawalla gaslan nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahni wa tahnida wa kafnahu wa dafnahu. Duk sahabbai ba wanda ya faɗi wannan magana ta cewa an aji annabi kwana uku, sai alayen Abubakar Siddiq, alu Abi Bakar, daga su magana su kadai ta fito wannan. Su ma kuma a da suna faɗar ta daidai da jama'a. An jana'izan ba a kiran Talata da rana da ma hantsi, kamar da Imamu Ali ya faɗa, wanda shi ya jiya a hannunsa annabi ya cika da wasiyar annabi ya masa wanka, shi ya haɗa shi, shi ya masa likkafani, shi ya sa shi kabari. Ya faɗi da ran Talata ya samu aiki da hantsi kabari. Aka ƙirƙir waccan magana ca cikin dare aka yi kuma ɗan Laraba. Rai ɗaya ya faɗi wannan daga alu Abubakar magana ta fito, amma kaf ɗinsu na kawo muku ba ku ji salfa ɗaya tari ba. Wannan duk ba su samu ko su ko karnukan farautar tasu ba wanda suka sun duba sun ga abin duk da nake faɗa dahir, ba magana ba saɓani. Kuma duk wannan canje-canje da na fitar muku, ga yadda aka canja, ga yadda aka canja, ƙarya ne ba ba, kun ji tsait. Wallam yaqul ahadun minhum ghayru ali Abi Bakr as-Siddiq hadha amr dawn. Wannan kinkime lamari alu Abubakar kaɗai suka faɗe shi, ba wanda ya faɗe shi sai su. Shi na bada fi tamhid dariq li Abdurrahman ibn Abi Bakr lil wusul ila al-arsh. Ku duba dabaka sai karatu ya fito. Yaushe suka fara wannan magana? Za ku ga daidai lokacin Ta kan ɗabaka marwata suka fara batun cewa annabi ya ce da wanki da babanki su zo in musu rubutu. Lokacin kuma maganar maganganu suka dinga fitowa kan ma'aikin Allah. Ana rusa wasu gidajen, ana fito da martabar wasu gidajen. Ana wato ku gane girman Alhassan da Husaini, ba za su taɓa rusuwa ba har a ƙuryar gida an san wannan dai za a rusa su sai dai a rusa annabi, ɗaure suke tare da shi ba za su rabu ba. Shi ne aka to a rusa shin don a cimma hadafin murƙushe su da yi musu ƙwace. Wannan ya isa ka san a lahira da suwa kake rigima. Duk faɗa da su ne ya kai ga yi wa ma'aikin Allah waɗannan abubuwa. Wannan duk na faɗa muku a karatun baya, ba wai sabon karatu wannan. Kun ji tsit kuma wannan maganar wallahi motsinta abunsu ya fi a jarai zafi. Sun yi shiru ne dan dole. Babu wanda na cire wa hula, gaba ɗayansu sun shiru ne dan dole. Maganganun ba za su taunu ba, kuma wanda su ne hakikar nukudar rigimanmu. Amma zai tafi suna shirme, su ɗauko shirme. Amma inda suka ɗauko maganar Zuhuri, in tafi da ku daki-daki in kai ku karatun da ne muku a baya. Me ya jawo na tsane shi kuma har abada ni da shi ko a lahira kar Allah ya haɗa ni da shi inuwa ɗaya da Zuhuri. Zan ci gaba da karanta inda mai magana to ya biyo maganganun da nai, ya ce ko ba haka suke ba ko ban gane su ba, ya kawo waɗanda su ne daidai ɗin. Amma in akwai su kuma haka suke, to Zuhuri ya gama lalacewa, ya shiga uku duniya, ya tsiya ta lahira. Kuma Zuhuri ya tashi daga cikin lissafin mutanen arziki, muddin zancen nan da zan kawo haka yake, ya koma cikin mutanen banza. In duk duniya za ta haɗu bayansa ba za ta sauya wannan ba. Jama'a, sun mawasan tufi tawdi hadha al-ifk al-mukhattat. Na ci gaba da bayanin wannan ƙagaggen ƙarya da aka shirya ta da dogon zango aka dinga tafi da ita, ba a iya cimma bayyana ta ba sai a ɗabakar huɗu, ma'azarta ɗabakar uku ma ne ba su iya bayyana ta ba sai a yaushe ɗabakar uku. Shekarar annabi nawa a lokacin a raudar sami girma, ba a taɓa jin ta ba maganan nan sai a ɗabakar uku. Su ma hazawiran ta gagare su sai ishara, fito da ita ƙarara sai da ƙarfin nasu ya kai ƙarfi, kuma su waɗanda ake son karyawar rauninsu ya kai rauni, bakuna sun mutu, mazaje sun tsorata, masu ƙarfin imani wasu sun tafi lahira, wasu sun tsufa a kurkuku, wasu an ɓata musu suna an daina saurara su, wasu sun yada zani sun san lafiya suna taƙiya suna rufewa sun yi gum. Ja a waqti sukut wal zumul buyut li'anna man takallama yamut. An kai wannan gun, sannan aka ce to ku buga wannan albarushin, sannan suka saki ta zuɗuɗuɗuɗum. Sai a lokacin ake ji annabi bai shiga kabari ba sai da canja. Duk Yahudawan Madina ba su san wannan ba, ba su taɓa faɗatta ba. Mushrikan Makka ba su taɓa faɗatta ba, ba a taɓa jin ta ba da suke ƙagge da kunnuwa ba a yi ba ma su ƙirƙira, balle a yi irin wannan a jana'izar da ɗaya da ɗaya da biyu da uku kowa je wa annabi sallallahu alaihi da mutum 30,000 ya tsaya kansa. Babu ɗaya da ya san wannan abun sai a bakin waɗannan tsinannu ‘yan ɗabakar uku magana ta fito kuma ta zama karɓaɓɓiya. A su Zuri, su Zahabi, lalatattu miyagun mutanen da ake taƙaddarawa da sunan addini, ya kamba mata ya goyi bayanta. Muna taɓa kan wake shi ba Zuhuri ne fito da ita ba. To sannan darasi na 110, Jawful Fara, a cikinsa ne zakartu fihi ma auradatu hadhihi al-isabati al-khabisa al-mutlaqu alaihim bi kulli al-asafi laqab al-huffaz. Na kawo muku abin da wannan tawaga ta matsiyata wanda abin takaici ake ce musu huffaz, ahlul hadis, mujarrihun da sauran dai lakabin da suka ba kansu. Ibtida'an bi Ibn Uday al-Jarjani, na ciro muku daga littafin Ibn Uday, ba wanda ya ce ya je babu.
Yana cikin gima-giman mujarrihai da mu'addilai. Littafinsa umda ne alkamil. Tajarra'a baraza Allah ta'ala bi nashr hadhihi al-firya fi kitab al-musab al-kamil fi du'afa ar-rijal. Yayi fito na fito da Allah. Ya rubuta wannan a cikin littafinsa juz'i na 7 shafi na 48 kan ma'aikin Allah. Tarjamar Abu Abdul Hamid Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawadin al-Marwazi, ita ce lamba ta 1500 al-Kamil. Kun ji sun yi tari? Ga lafazin da ya faɗi, ku ji shi, lafazin da sammai da ƙasa ke girgiza daga jinsa. Wani qima ala Abdul Majid annahu aftar Rashid bi qatl Waki' ibn al-Jarrah wal hadithu fi zalika. An kullaci Abdul Majid saboda yayi wa Rashid Harun kenan fatawar ya kashe Waki'. Me ya jawo? Yace haddathana Qutayba, haddathana Qutayba, haddathana Waki' an Isma'il ibn Abi Khalid an Abdullah al-Bahi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma mata lam yudfan hatta raba batnuhu wa antanat khinsirahu. Wata riwayar wan sanat, amma dai canja suka yi, antanat din shine asali. Wannan shine lafazin da Bahi ya faɗa wa Isma'il ibn Abi Khalid, shi kuma ya faɗa wa Waki'u. Waki'u ya tara jama'a yana gaya musu. Abdul Majid rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yayi kishin ma'aikin Allah, sadda aka nemo shi ba da fatawa matsayin wannan magana da Waki da abin nan gashi kamar haka. Qala Kutaiba haddasa bi hadha alhadith Waki'un wa huwa bi Makka. A Makka ya faɗi wannan hadisi, ba a Iraq ba. Wa kana sanata hajja fi ar-Rashid fa qaddamu ilayhi fa da ar-Rashid Sufyan ibn Uyayna. Sai aka kai Waki'u, aka kama shi, aka kai shi gaban Rashid. Rashid ya kira Sufyan ibn Uyayna da Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad. Ku ban fatawa me za a yi wa wannan mutum. Fa amma Abdul Majid fa qala yajibu an yuqtala hadha. Abdul Majid rahimahullah ya ce hukuncinsa kisa zuwa ƙarshe. Amma Sufyan sai ya ce la yajibu alaihi alqatlu, bi kamata a kashe shi ba, bai zama dole kashe shi ba. Innal madina ardu shadidatul harri tufiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain faturika ila laylatil arba'a li'anna al-qawma kanu fi amri ummati Muhammad wa ikhtalafat Quraish wal ansar famin zaka tagayyara. Yace ai gaskiya ya faɗa, ai gashi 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 kenan. In ji wa Sufyan ibn Uyayna wanda kuke ta cewa radiyallahu anhu da kenan. Duk mai wanda ya san mutuncin kansa, hai daga yau da kare da Sufyan da ɗaya ne, da kare da Waki uban makare, domin akwai kalbu Ashabul Kahfi wanda har karamomi ne da shi alƙur'ani. Gwan makare da Waki, gwan makare da Sufyanu, gwan makare da muna tafi kan Zuhuri da Zuhuri, gwan makare da shi Ibn Addi Udayyi ɗin kansa, gwan makare da Zahabi. Duk malamin da ya rubuta wannan littafin sa ba da zimmar raddin ta ba, billahi allazi la ilaha illa hu, kare ya fi shi ko shi ne wa. Ku ga salafawa na shirya su fito. Duk malamin da ya rubuta wannan, in dai kun ji sunansa anan ya fito, to ku rantse gwamman mushan kare da shi kowaye. Mu wannan shine layin da muke tafi akai. Haka duk wanda aka ji mu da shi, shi ya kai kansa mamarkaɗa. Kusa kwa za ta markaɗe shi. Wallahi duk wanda ya nuna annabi da yatsa zai fito, hannunsa zai fito a markaɗe. Haka ba mu muka jawo musu ba, su suka ja ka. In ba a yi ba ku fito. Zuhuri mutumin banza ne, ba ni na ɗora masa ba, shi ya ɗora kansa. Muna tafe. Na'am, don wannan riwayar ta Sufyan gunsa ya cire ta, dan kuma kawo gurin za kuma ku ji tsit.
Gunsa Sufyan ya ce wannan ƙazamar maganar, innal madinata ardun shadidatul harri tu fi fiha annabi yawm al-ithnain faturika ila yawmatil arba'a ila anna al-qawma kanu fi salahi amri ummati Muhammad wa ikhtalafat Quraysh wal ansar fa min zaka taghayyara. Maganan nan Sufyan gun Zuhuri ya ciro ta. Wanda mafi munin shine wallahi tallahi billahi ba ai ba, shine mafi munin. In mutanen nan mutanen arziki ne ba matsiyata ba ne su. Dan Allah jama'a, ko an yi ku ga mai hikimar faɗan wannan abu, a ƙaddara an yi, mutumin arziki zai faɗi wannan abin, balle kuma za mu zo gun. Ai zan fito muku da abin ɗaya biyu uku, za ku ji kamar a gaba na suka tsara. Ɗaya biyu uku duk zan warware. Tunda na ce musu nemo inda Ikirma, kun ji sun nemo ko dan su yi magani na. A inda za su yi magana kuna jin inda na ce ba su isa su yi ba, sun isa su yi ta. Sun taɓa jin sun kawo ta. Yau wata na kwamfutar duk sun taɓa ta don ta gaji musu da ni, na gajiyan musu da ita. Da sun samu tuntuni da sun fito da magana, jira na suke in faɗe ta. Shi yasa na gaya muku bambancin ku da su, su ba sa shigowa nan. Na karatu ake biya musu da ba su san shi ba, a yanzu suke jin sa. Yau wata nawa da na lakaci hancin su nace su fito min da magana, kun ji sun yi tarikanta. Kuma wallahi sun bi wannan da suka ga sun dan samu wani abu da ba su san loko suka jefa kansu ba, ba su ɗau haushi ba. Aka sa aka suka buya a bayan SS kan gari su ce su magana da yawunsu, saboda suna ganin an samu gun duka a jikina. Ai ba nan ne gun duka ba, wannan wani saɓani ne hafifi kankani da bai da wata zimma ko kima. Duk da shi ma gashi irin dankar da suka sha kai, rintsi suka shiga, daɗa fito da hakika suka yi. Tun da gashi tayi kan tayi, kai kan tayi, ku zo na kuma ƙara musu jari da garaɓasa, kuma ban janye ba har yanzu. Duk mai wannan yana ta wata magana ya zo, in wanda na sani ne ya zo kai tsaye, in wanda zai wakilci wanne wanda za a wakiltan ya sanar, ga wani zan turo ya maganinka. To sannan za ka gane bambanci tsakanin wasan ƙaramin yaro da zaki da wasan mafarauta da zaki. Wai matar zaki ce ta ga wani yaro ya rarrafu daga bukkar Fulani, ya ga zaki yana hutawa, sai zo ki ta ja gashi, ya tsukune shi ta nan, ya ja shi ta nan, in ya kalle shi ya gurnani ya kau da kai, ya kalle shi ya gurnani ya ta ce manyan dawa ku ake wannan? Ya ce to ki ga waye ki yi ba. Ce ma ɓata lokacinmu kuma mu lalace gun tankawa wannan. Ce ki bari za mu ba shi amsa, ƙyale shi. Dan sai ga mabarauta sun yi gungu da kayan ganginsu da kuge da buke, ana kaɗawa gangan gangan gingin gingin gijijin gijin, an ci buraye da layu kamar gaske. Ya ce to yanzu ga sunan, ga waɗanda zan ba amsa nan sun zo. Yayin lamba zai zaka matso ya ɗago kai gunta sai gudu. Ratatatat. Ce to aikin ga yanzu shi mun ba shi amsa ko. Ya rabbi jama'a, summa nabbatu hunaka ala shay'in muhimmin qama bihi zabi inda naqali li hadha al-khabar an ibn Uday. Na mun nuna muku wani abu muhimmi, ya kamata a ce salafa ko iya wannan sun shirya dansa. Kullum na faɗa musu wani ya ce Imamu wane, Hafiz wane, zika wane, ba ta lokacin ku kuke gungun mai ma'aikin Allah ne. Na fito muku da wani karatu muhimmi da yake tabbata ka abin da Zahabi yayi haisu batar min kalam ibn Uyaynata jumlatan fiha misasun bis sahaba ma kauniha sidiqan. A gun sai da yayi wani abu na datse kalma ta Ibn Uday wanda ya kawo ta Sufyan bin Uyayna. Dan me ya datse ta Zahabi? Ta taba sahabbai. Wa abqa Zahabi hadha jalal allazi fihi al-misasu bin nabi alaihi salatu wat taslim. Amma ya ƙyale wannan gungun gunduma ta ki annabi aka taba nan bai ga ɓoye ta ba, Ya tallata wa duniya, ya ma tabbatar da ita, ya ƙara bayani shi ma a kanta, na kawo muku. Amma yana ganin wata jumla da za ta taɓa saba ya datse ta. Za ke gaya muku bautar sahabbai suke, ba bautar Allah suke. Kuma da ma sahabban suke bautawa, gulatu da bughatu da hazawiratu suke bautawa, ba sahabbai ba. In za a bauta sahabbai, ai waɗanda inda zai halatta a bautawa, annabi yayi bayaninsu. Shi ne ce Ammaru da wanda suke tare da shi ƙarrafa yana Bukharin guri-guri, amma tsakaninsu da Ammaru gaba ce a ɓoye, a harshe wani abu daban, gaba ce a ransu tsakaninsu da shi. To me abin da ya ce? An duba juz'i na 4 shafi 391, na gaya muku tun lokacin. Haisu ƙala ya ce tufiyan nabiyu yawmal isnini fa turka ila lailatul arba'a fa min zalika tagayyara. Haka ya ce in an duba cikin mizanu itidal na ƙaryar banza, mizanul itidal, mizanul inhidad dai. Ina itidali a cikin wannan littafi da yake ɗauke da wannan keta alfarma ta ma'aiki? Ai jauhari yake Zahabi ya hasara. Kare ya fi shi, billahi al'azim, wallahi gwamma kare da shi a gun Allah. Wannan abin da ya rubuta a littafin sai ya tabbatar ya tallata, kare ya fi shi gun Allah. Ku koma Alkamil ga yadda ya faɗa. Yana zuwa gun sabbai sun san duk abin da zai taɓa mutunci, sun san shi. Kawai kalmar nan li'annal qauma kanu fi salahi amri ummati Muhammad da Ibnu Uyayna ya faɗa, wanda shi ma jiyo ta yi gun Zuhuri, shi ma Zuhurin jiyo ta yi daga sama, daga sama ya jiyo ta. Ku fahimci wannan. Sai mu yayi datse ya mai da jumla tuwfiyar nabi yawmal isnin faturka ila lailatul arba'a fa min zalika taghayyara. To ku koma Alkamil na Ibnu Adi, na dai ga muku tun wancan tuni ne nake yanzu. Juz'i na 7 shafi na 48, kwa ga yadda jumlar ta datse ta dan ta nuna cewa a wannan bayani da Ibnu Uyayna yayi, lallai maganar cewa juyawa annabi baya bayan babu shi, in dai har an yi wannan abun, maganar juyawa annabi baya da ɗaura ɗamarar yaƙarsa ga ta a bakinsu, ba rafidanci ba ne in har an gashi a bakinsu. Domin lafazin shi ne tufiyan nabi yawmal isnin faturika ila lailatul arbi'a li'anna alqauma kanu fi salahi amri ummati Muhammad waqtalafat Quraish wal ansar, sannan fa min zaka taghayyara. Wannan jumlar li'anna alqauma kanu fi salahi amri ummati Muhammad waqtalafat Quraish wal ansar ya datse ta, dan in har an yi to batun cewa wasu daga sahabbai manya sun juya annabi baya bayan babu shi, sun ciru daga ƙaunarsa zuwa ƙinsa, sun ciru daga biyayya gare shi zuwa ga yaƙarsa, in har an yi to wannan jumlar ta Ibn Uyayna ta tabbatar da wannan tuhuma gaske ce, kuma ba maganar 'yan Shi'a ba ce, maganar sunna ce. Cewa me ja aka aji annabi har ya zama kaza ya zama kaza, shine ya faɗa ƙarar, domin su waɗannan manya sun je sun shagala da kokawar neman mulki, wanda ya masa ya tsara yashi da cewa suna cikin ƙoƙarin gyara al'amarin al'ummar annabi. Su saɓani ya faru tsakanin Ƙuraishi da Ansaru, aka bar shi, shi yasa ya canja. To idan har an yi wannan abun, dan Allah jama'a, cewa wasu daga manyan sahabbai sun juya wa annabi baya bayan babu shi, duniya ta fi shi a gunsu, duniya ta fi shi a gunsu. In har an yi wannan, shin wannan magana ta zama shi'anci? A'a, ta zama haƙiƙar sunna. Domin ni ban taɓa jin ma irin wannan ƙazaman maganar a bakin Shi'a suna gayawa su waɗannan manyan jagororin sunnar, ban taɓa ji ba. Wannan gashi yanzu mabiyan sunnar a cikin da'irar sunnar su suke faɗanta.
Ban taɓa jinta a bakin shi ba wannan, ban taɓa ci ba. Kuma duk abin da shi a za su gaya wasu daga manyan sahabbai bai kai wannan muni ba. Ba mummuna irin wannan ya zama na akan neman ɗarewa a kujerar mulki suka sa aji annabi ya wulakanta haka. Ina magana imani, ina magana son su akan rai, ina magana kaza, ina duniya akan magana maslahan mulki ta duniya ta jawo ai wannan ai masa wannan. Hakaza khana zabiyullah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam wattakhadha hawahu ilahahu wa ma'budahu. Ya datse wannan jumla dan me tana nuna wani abu game da sahabbai, amma wannan da take nuna gurungun da game da annabi ya tallata har da ƙara me bayani kan tabbatar da an jaki. Wabi wallahi jazakallahu khairan, gwamma jaki da shi, jazakallahu khairan. Wa bi kulli rahati bal shar'a fi tabrir hadha al-i'tida wa bi alfazin barida tunbi'u al-aqil al-ghayur ala dini an haqiqati ha'ula'i ad-dawab. Ci gaba da zantukan da na kawo muku ba sai na maimaita ba. Kaza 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 da yake nuna waɗannan dabbobi waɗannan iri ne da ake ce musu a'imma, huffaz, shaykh shaykh, hafiz, bal hum adallu. Haka Allah ya faɗa shi ga an cuci dabbobi an kwatanta su da su, yace bal hum adallu, gwanda dabbobi da su. Wa fi nafsil kitabi tarjama an shakhsiyatu waki in hada, a kuma littafin da yayi maganar wannan ya kawo wannan maganar ta waki'u kazama da in dai an yi ta wanda hali ya nuna an yi tun da su masoyan su waki'u nan ne ba za su yi musu ƙarya ba. Waki'u ya tashi daga aiki. Mizan al-itidal juz'i na 7 shafi 126. Me ya ce masa? Ahadul a'immatil a'lam. Ibn Uyayna juz'i na 3 shafi 246. Me waccan mugunyar magana kan ma'aiki? Ahadu thiqatil a'lam ajma'atul ummatu al-ihtijaj bihi wa kana qawiyyal hibz wa ma fi ashabi zuhuri asgaru sinnan minhum adhalika fa huwa min asbatihim. To ga gun karatu Ibn Uyayna a cikin sahabban zuhuri babu wanda yake mai ƙarancin shekaru kamar sa, tare da haka kuma asabti yana cikin manyansu, hujja ne shi, a hujja yana cikin manya na sahabban zuhuri. To yanzu karatu ya gangaro, mun fara jin ƙanshin a ina ya ciro, wane ne ya ƙyanƙyashe shi? Shine zuhuri. Za mu tafi gaba inda zan fito muku da lallai daga zuhurin ya ce. Na'am, da wannan yi tarjama su biyu, wannan alhujjatu aka ce ajim'at ummatu al-ihtijaj bi qawiyyul hibz siqatun min al-a'lam, sifar sakina tare da wannan abu da ya faɗa mu aiki. Wa bidun adna haya'in tarjama al-Abdul Majid al-Shi ko wannan miskini Abdul Majid al-Marwazi, kun ga muna kama ma a sunan Abdul Majid duka abidu ne, Abdul Majid da Abdul Jabbar. Irin wannan da ake a yau na yaƙi da waɗannan miyagun maganganu da ake faɗa ma'aiki, su kuma sun haɗe guguda. Kuma waye ɗan bid'a ni ne, waye rafidi ni ne, waye ɓatacce ni ne, waye mai ɓatar da mutane ni ne, waye mai zagin manya ni ne, amma ga aikin da nake. An faɗa wa annabi baƙaƙe, ina mai da su farare, ina tabbatarwa ba ai ba. Wannan shine zagin manya. Duk wanda ya zage ni ba abin da nemar a duniya illa abincinsa yana jikin wannan cin mutuncin. Ni kuma yanzu ina rushe wannan cin mutunci da aka zan rushe abincinsa. Ni ko ina cewa in dai abincinka yana ta'allake da rushewar mutuncin ma'aiki, Allah sa yunwa ta kashe ka. Duk wani wanda ya bulbul a sakamakon waɗannan ƙarairayi, Allah ka sa a dinga ƙirga ƙashin jikinsa. Babu huduna a kai. Me na rigimar? Ba mu hana ku karanta littafan waɗanda kuke intisabi da su ba, amma abinda muke faɗa akwai matsala, dole a cire ta. Na farko don a kare mutuncin ma'aikin Allah, musamman ga hujjoji muna ka ba a yi ba, balle ku ce an yi ne, ku fito ku tabbatar an yi, ku faɗi hujjojinku na an yi. Na biyu, mu tsara imaninmu, don mu ma in ba mu yi wannan bayanin ba za mu iya rawa. Na uku, mu kare harin magauta.
Waɗannan dalilan uku su suka sa ba zan taɓa iya kau da kai ga waɗannan maganganu ba. Na farko, tsare mutuncin ma'aiki. Na biyu, tsare imaninmu. Na uku, tare harin magauta. Kowane ɗaya a cikin wannan yana wajabta a aikin nan. Tunda da yanzu magauta na fito da maganganun nan. Sai sun to an shi ne dai a cikin tsare mu imanin namun kenan. Kuma amma an kasa shi a lamba mai zaman kansa ma zai shi zai karɓa. Ya ce a ƙara cewa 'yan baya su samu hanya, a fidda musu hanyar bi, a fidda su daga tsitsigi. Wannan shi ma zai iya zaman kansa. Dan yanzu za a zo ɗan da kai tsaye an gama wannan yaƙin kawai bi za su. Yanzu ba gashi ba muƙaddami na gaya muku yana nan ya samu hadisai 140 lafiyayyu. Ta karatun nan yake fir yana cirewa, an ce ga na asalin sai mun lamba ya cire. Ya samu 140 yanzu yake gani ya ce sun faka sun haura. Amin ya rabbi. Ya rabbi. Jama'a, da ya zo kan tarjama Abdulmajid da ya ce a kashe Waki'u kan wannan gurungun ɗuma take ta alfarman ma'aiki, da me ya ci masa tarjama? Allah sarki, Allah sarki Abdulmajid yana nan a juz'i na 4 shafi na 390 ya ce matruki ne, bal huwa munkarul hadisi jiddan. Munkarul hadisi jiddan, amma ina misali babu. Shine ya ce annabi bai canja ba, ba a yi jana'izar ma'aiki a cikin yanayin tozarta ba. Wanda ya faɗi haka ya ce jininsa ya halatta a kashe shi. Shine suka ce munkari ne, munkarul hadisi jiddan kuma matruki ne. To shine kullum sai waɗannan karnukan na yau su ce wai su waye magabatan magabata na kun basu sun yi zance a littafai, kun jarraha su, kun rushe su, a gun magana an daddatse, akwai wanda aka sutale wa harshe, akwai wanda aka yanke wa agara, akwai wanda aka binne da rai, wanda suka mutu a kurkuku wannan sun yi cika mai kyau, dubunnan ɗaruruwa ne. Kun kakkashe su, kun hana su magana. Yanzu da Abdulmajid ya ce a kashe mai wannan magana, kun ji an tambaye shi bayanin hujjarsa, kawai gamɗinsa aka yi da sai a tsaya a nemi bayaninsa, ba a tsaya ba an ji hujjarsa. Kawai aka yi amfani da ƙarfin mulki aka niƙe shi. Suka zo cikin littafai suka rushe shi, suka nasarta masa abin nan tarki, suka ce munkarul hadis, suka rushe shi, aka wuce shi shikenan. To ita ya za a suka gwamnati gabata na a san su suna nan jingim, an nike su, an markaɗe, na kashewa an kashe. Yanzu yanzu magana Shafi ake kawai kafa hujja dinga da Imamu al-Qitalul Bugat ya yabi Ma'in ya ce ɗan shi'a ne. A lokacin nan ma na ɗan shi'a ne, gwamma a ce kafiri ko gwamma a ce mushriki. Yanzu gwamnati za ta sa kaifi kanka ko ta shafi samuwarka ta hikima, in ba za ka gamu ba a taushe duk wata hanya, sai ka zo kana ya laita ni kun tuttura ba, lomar da za ka kai baki sai ta gagare ka. Haka fa aka dinga abu. Dan a yau a zo an dan rashin kunya ana ce mana suwaye magabatan mu. Yaushe kuka bar wa magabatan namu damar su yi magana? Kamar Maliku yana cewa ja'a waqti sukut wal luzumul buyut li anna man taghallama yamut. Nasaba shariba jawab atatai daga nan da suka gudo magarib. Da a ce maka jikan annabi gwamma a ce maka jikan Fir'auna. Wai dan rashin kunya a yau su suke tambayar wai ina magabatan mu. In banda magabatan namu ma jarumai ne mu a same mu a yau. Wannan nawa ne kuma magabatan namu da suka daga kai aka daddatse. Wasu ma ba su fito da abu suna tare da su din, a yan matsala ɗaya biyu suka ɗan saba da su, irin su Ɗabari. Duk sun rubuta irin cikawa da ko makabarta ba su bari an kai shi ba. Tare da irin aikin da ya musu famfar mimi na tafsiri na tarihi ake ta jingina da abin da sunansa Shehul Mufassir, amma gawarsa sai a ɗakinsa aka binne shi. Kawai akan Mu'awiya, falalan Mu'awiya ce bai santa ba, shikenan. Kawai dan rashin kunya a yau sunanan karnukan ne suke cewa su waye magabatan ku. A imman da suke cikin sunnan ma ba a ba su yanci ba. Nasa'i akan rubuta falalan Mu'awiya suka yi mai fidiya, suka kashe shi, suka fiɗe shi. Ku duba irin abubuwan da yake ta yi kuma kan kare Mu'awiya. Gashi na ta kawo maguɗi da abubuwa iri iri, amma dai a nan da ya ji tsoron Allah ya ƙi bin su, duk da fanfar min aikin da ya musu, suka kau da shi.
An yi wancan ƙazamin aiki don rashin kunya, a yau ake tambayar su waye magabatanku. Ku za mu tambaya su waye magabatanku, ga su muna fito da su. Su Waki'u, Sufyanu Sauri, su Sufyanu bin Uyayna, su Zuhri, Imamu Zuhri, gayyar tsiya, tarkacen kwaran dahama. Wannan ayin matun naku salafus salihu na banza da kuke ta cika baki da su, da kansu ga suna hukunci da cewa su zindiƙai ne, kafirai. Gashi azan kawo gurin.